Abu na biyu, azumi yana koya mana tsabta ta harshe. Azumi yana koya mana cewa harshe kada ka biye masa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Man lam yada qawla, wanda bai bar kiran ƙarya ba, abu biyu ne a nan. Wal amala bihi shine na biyu. Wasu Allah ya jarrabe su ƙwararru ne a wajen iya yi wa wasu sharri, a wajen ɓata wasu, a wajen dagulawa wasu harkarsu ta hanyar gaya wa wasu baƙar magana a kansu. Ai wanan nan ai kaza kaza ne, ai baya da mutunci, ai waye, ai waye, ai waye. To kaga abin ɗaya kenan wanda aka hana. Sai abu na biyu, wal amala bihi, da aiki da abin. Kai da ake son ka ɓata wa wani, kai da ake son ka yi wa wane ba daɗi, kai da ake son ka yi wa wane abin da zai ransa zai ɓace, to kai ne ɓangaren na biyu. Wannan an hana ya yi, wannan ma wanda shi za a kawo wa maganar an hana ya aiki da maganar. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulullah. Wannan yana daga cikin abin da azumi yake koya mana. A sharari shi ke kawo sharri, a sharari shi ke ɓata wani wani wani. Mutum ko da abu yake yi mara kyau, shari'a bata baka damar duk inda ka zauna ka yayata ka faɗa ba. A'a, ka bashi wa iyaka iya da kanka. Amma idan misali ta kama wajen da za a cutu, wani zai mu'amala da shi, ya zo ya nemi shawararka, ka san yana da matsala, sai ka ce to ni dai sani na mutumin nan ka bi a hankali, shi kenan. Amma ka dinga bi ka ɓata, ka je nan ka ɓata, ka je nan ka ɓata, to wannan yana daga cikin darasin da aka koya mana. Wani sahabi, manzo Allah da yana bayani akan sharrin harshe irin wannan maganar, sai ce kai manzo Allah, yau na ji sabon karatu. Yanzu ashe harshen nan namu yadda kawai za mu faɗi abin da muke so lokacin da muke so, yanzu a riƙe mu da wannan. Ya ce bawan Allah, da baba kabarinka tema da ya fiye ma sauƙi. Ya ce ai a lahira in kaga ana jan mutum ja na cin mutunci za a kai shi wuta, sharrin harshen sa ne. To kaga ashe harshe, azumi ya zo yana koya mana cewa mu kula da harshen mu. Akwai matsala a cikin harshen mu idan muka saki duk abin da yake so ya faɗa ya faɗa.
Ne Musafan, farin cikin matafiya.
Ina masu son zuwa aikin hajji ko umara?
Musafan za su ba ku kulawa ta musamman tun daga gida har zuwa ƙasa mai tsarki.
Ina ɗalibai, 'yan kasuwa da masu yawon shaƙatawa?
Ku garzayo kamfaninmu na Musafan Traveling domin samun
Biza,
ticket,
har ma da wajen kwana mai inganci.
Musafan suna da ƙwararru, gogaggu, masana makamar aiki tun daga gida na Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki.
Kar ku manta.
Ofis ɗinmu yana nan a cikin harabar masallacin Juma'a na Sharaɗa Kasuwa.
A nan Kano.
Ku same mu a lambobin waya kamar haka.